Direban da ya ɗauko fasinjojin mata guda biyu ne daga Bata zuwa gadar Tamburawa. A hanya ne kuma ya yi musu 'yan dabaru, inda ya ce babur ɗin nasa ya mutu, a don haka sai dai su sauka su yi turi. Daga baya ne kuma direban ya nemi ya yi musu juye, a nan ne kuma ya tsere ya bar su da salati da sallallami. Yayin da yake amsa tambayoyin 'yan sanda, wanda ake zargin Muhammad A. Muhammad Kabuga ya ce son zuciya ne ya ɗebe shi.
Na ɗauko mata daga Singa da kayansu, zan kai su gadar Tamburawa. To bayan mun taho da su kan hanya, sai na sauke su, na ce masa ina lalace. Shine na gudu da kayansu, ban masa kayansu ba, na taho masa da kaya. Son zuciya na biye ma, amma ina neman afuwa.
Hajiya Hadiza Hassan ita ce fasinjar da ta haddace lambar babur ɗin nasa, ta yi mana ƙarin haske.
Ya zo Kano Guest zai ƙara fasinja namiji zai hau ma ya hana ya hau. Da muka zo gidan man Total sai ya shiga ya sha mai, muna tafiya kaɗan sai ya ce mashin ɗin ya mutu. Shine na sauka na riƙa tura mishi, sai ya kunna muka tafi. Muna zuwa gurin gidan man AA Rano sai ya ce mana to daidai ya samu mana wani a gurin. Muna jira zai samu mana wani, sai wani ya ɗan tura shi, mu kuma yana tara wani da hannu yana cewa baba ga fasinja na shi, so ya gudu da kaya. To daman tunda na sako na duba plate number na shi.
Yanzu haka dai rundunar 'yan sandan Kano ta ce za ta gurfanar da wannan mutum a gaban kotu, a cewar jami'in hulɗa da jama'a na rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Bayan mun kamo shi suka gane shi, wanda a kayan nasu an samo da dama, wasu kuma ya je ya siyar da su. Yanzu dai wannan lamari tuni an kammala bincike, kuma alhamdulillahi wannan matashi za mu gurfanar da shi a gaban kotu na wannan aika-aika da yi.
Ko a kwanakin baya dai rundunar 'yan sandan Kano ta cafke wasu direbobin baburan a daidaitar da ake zargi da aikata laifukan kwacen waya a Kano. Haka ma dai hukumar lura da zirga-zirgar ababen hawa ta Kano Karota ta sha ikirarin cewa za ta magance laifukan da ake aikatawa da baburan, wanda hakan ne ma ya sanya ta tilasta wa masu baburan sanya na'urar tiraka. Ko da yake dai wasu direbobin a daidaita sahun sun zargi hukumar cewa takarda ce ɗaye ne aka liƙa musu a madadin na'urar ta tiraka. Sai dai Karotan ta musanta zargin, inda ta ce tabbas takarda ce amma mai ɗauke da na'ura. Abdurrahman Hamis na Madina, Freedom Radio.